Ina mafita?
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da haka. Barkanku da saduwa da mu a cikin shirin Ina Mafita. Ina Mafita shiri ne da yake tattauna matsalolin rayuwa da kuma na zamantakewa. Ina Mafita yana da shafi a Facebook wanda duk wanda yake son, yake da wata matsala wanda yake son a tattauna, zai shiga ya aika da saƙon shi, mu kuma za mu tattauna domin samun mishi mafita. Kamar kullum ina tare da abokan tattaunawa ta Malam Dauda Muhammad da Hajiya Fatima.
Salamu alaikum.
A yau za mu tattauna wani muhimmin al'amari wanda yake saka abubuwa suke faruwa da yawa a harka ta soyayya, wato cin amana a soyayya. Wannan yana da alaƙa da wani ƙorafi ko wani saƙo da wata baiwar Allah ta turo mana wanda take nema a nema mata mafita a cikinsa. Kafin mu ɗora a cikin shirin nan, ku dakace mu. Barkamu da dawowa cikin shirin Ina Mafita. Hajiya Fatima, cin amana a soyayya, me za ki fara da shi? Me za ki fara cewa akan wannan al'amari? Kasancewar abu ne da yakan gurgunta soyayya da yawa, yake kawo abubuwa da yawa wanda a ƙarshe sai ki ga an zo an samu babban matsala.
Kana nufin cin amana a soyayya, soyayya ta aure ko kuma soyayya ta soyayya kafin aure?
To soyayya dai kafin aure.
Yau, saboda ita cin amana, in ka ce cin amana a soyayya, ai aka ce soyayya dai mun ɗauka soyayya tsakanin mace da namiji ko? Wacce take iya kaiwa ga aure. Ko? Sai kamar ita ake magana. Kuma akwai soyayya da take kasancewa a tsakanin ma'aurata, miji da mata, ko kuma saurayi da budurwa, ko bazawari da budurwa, ko bazawara da saurayi. Ai yana iya yiwuwa, ba irin abin da zai iya yiwuwa ba, yana haɗuwa saurayi bai taɓa aure ba ya ga bazawara wacce ta taɓa aure da 'ya'ya ya ce yana so. A irin wannan ana tafiya tana tafiya sai ya zame ko wani dalili ya faru ya je ya aure, kaga sai ta ce an ci amanarta. Yana kuma iya yiwuwa bazawari ne yake son budurwa. Ita kuma ta haɗu da wanda ba bazawari ba, ta je ta auri saurayi ya ce ta ci amanar shi. Yana iya yiwuwa kuma saurayi da saurayi, saurayi da budurwa, ya zama wani budurwar wani saurayi ya fito daban ya aure ta. Kaga shi wancan zai iya cewa ta ci amanarsa. Ko kuma ita budurwa ce da saurayi ya nemi wata budurwar ya rabu da ita ya auri wata, sai a ce ita ma ta ci amanar shi, ya ci amanarta. To ina ganin duk waɗannan abubuwa ne, scenarios ne da suke faruwa a ko'ina. Kullum kusan koyaushe kana iya samun saurayi ya yi soyayya da budurwa shekara 3, shekara 4, ka ji ta auri wani, ko kuma shi ya je ya auri wata. Ko kuma bazawari yana zuwa ya ta zuwa ya shekara 2, 3 yana zuwa gidan budurwa, kuma a ce ya fito aure ya ƙi fitowa saboda yana da matarsa, ya ƙi aurenta, ya ɓata mata lokaci. Duk wannan yanayi ne na cin amana a soyayya. To abin da yake kawo cin amana a soyayya, Yawanci laifin wanda aka ci amana ne.
Kamar ya?
Yakan kasance da yawa shi wanda ya ci amanar ba shi ba ne mai laifin. Nashin kawai aka gani ya ci amana. Abin da nake nufi shine duk wata rawa da kaga an taka an samu matsala, to shi wanda aka matsa ya samu matsala, to in ka duba ta kaga kusan kashi 60 na 70 zuwa 70 laifin sa ne. Misali, kina budurwa, bazawari ya zo yana son ki, shekara ɗaya kina tare, kina budurci da shi, kina saurayi samartaka da shi, yana da matarsa, babu wani kyakkyawan zance na aure a tsakaninku, babu wani kyakkyawan fahimta na lalle wannan mutumin yana son ya ƙara aure. Kika tafi sakaka kira ta soyayya. Saurayin da zai iya auren ki ya zo, ki ce a'a, ke kin fi son mai hankali, shi wancan babba ne mai hankali ko menene menene. To a lokacin nuna mai zai nuna maki irin hankalin nasa sanda kike buƙatar auren, ya ki ji ya yi shiru, ko kuma ki ji ya je ya auri wata, sai ki ce an ci amanar ki. Tunda ba kuma wai kun wajanye ba ne lalle lalle kana da mata za ka aure ne, mun yi alkawarin aure lokaci kaza za mu yi aure, ka je gidanmu ka sanar da iyayena, ka yi komai da komai, an tabbatar matarka ta sani, ni na sani, kai ka kwana da wannan zancen. Ya magana banza ne. Ke kika ba shi amana ko shi ya baki amana? Waye ba wani? Waye ci amana? Ke kika ci amana kanki, saboda kina da responsibility akan kanki. Ki kare wa kanki mutunci, ki kare tunaninki, ki kare duk wani abu da zai bakanta miki rayuwa. Ya kamata ki fahimce shi, ki gane shi. Amma da yake soyayya hana ganin laifi, ko har Hausa suka ce, so duk ba za ki gane wannan ba. Bai kamata kuma idan abin ya faru ki ce ko ka ce an ci amana ka ba.
Haka ne.
In dai ba wai clearly aka yi spelling out, aka yi defining din relationship ɗin nan yadda zai faru ba. To yawancin abin da yake faruwa, Sadiq, shine mutane ne kawai sai su haɗu su fara ƙulla soyayya a ta yi, babu wani
Ba tunanin ina za a je.
Magana, ba inda za ta je.
To ai kin san akwai wani abu da yawanci zan ce kamar al'ada na samarinmu da 'yan matan mu haka zaki ga. Mafi akasari ba duka ba ne suka cika ma zan ce defining soyayya a farko. Yawanci da yawa an zaki hira da wasu waɗanda suke soyayya, zaki je yawanci daga farko irin kirki ya ɗan fara yi mata haka, ko kuma kirki ta ɗan fara yi mishi haka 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 haka, sai kurin sai kowa ya riƙa assuming ma.
Makauniyar soyayya.
Eh, assuming ma ake kurin ai sona take yi.
Aure na yake.
Ita ma sai ta ringa assuming ai santa yake yi.
Ce ne ce.
Bayan gaba ɗaya tun farko ma ba a ma zo an ma gane cewa to a gaskiya na ga kin yi min, na ga hankalinki ya yi min, ina tunanin mu zauna tare da ke a gaba ɗaya rayuwarmu, ya kika gani?
Ce ne ce makauniyar soyayya kenan. Wacce ake zuba ta a makanci. Kuma shi ne dalilin da ya sa muke samun matsaloli yanzu. A iyayenmu ba su irin wannan makauniyar soyayya ba. Dan zan iya tunawa mahaifana abin da suke gaya min, mahaifina da ya ga mahaifiyata yana so, ya je gaya babansa, bayan ya mata magana ya gaya baban shi, baban shi ya tafi ya tura gidan mahaifin wannan, aka nema masa izini, sannan ya fara zuwa sau ɗaya a sati ya je su yi magana. Suna gama makaranta kuwa aure. Saboda kaga shi in yana da niyyar yaudara ba zai sake komawa ya kira babansa ya ce je gidan wani kuma, ba zai yi ba. To amma mu a nan yanzu, a zamanin yanzu, haka kurin saurayi zai ganke ce yana so. Uwarki ba ta san labari ba, tun daga na fito ba, dan waye shi, Babanki bai san waye bai, dan ina ne shi. Kuma iyaye sun bari sai saurayi ya dinga zuwa gidansu ya gama hirarsa yau ya zo gobe, wallahi ba su san waye ba, ba san ta ina ya fito ba. To inda ma kenan za a iya dan taimaka miki kenan kai a yaudare ki din a soyayya. To can ba wanda ya san wani abu, ke ma kuma ba ki sani ba. Ba abin da kika sani, yana da mata, ba shi da mata, an masa baiko, an masa waye, ya je duk wannan wai ba ruwanki da shi, saboda kawai ke daɗi soyayya. Sannan an in ya tafi yayi wani abu daban da shi ba a karanta masa dama kan nai ba, sai ya zama su haka. Ita alka ita babu budurwa tana kana zuwa wurinta, wani yana zuwa, wani yana WhatsApp, wani yana Facebook, wani yana wane ne, duk suna yi. Shi kenan duk ka san da wannan, sai wani ya je ya aure ta, sai kuma ka ce an ci amana ka. Dama an kulla amana ne da kai. Ai cin amana guda ɗaya ita ce ka je ka sanar da ita, kun yadda, kun yi magana da iyayenta da iyayenka, an yi magana, an tsaye da magana, ta canja ko ya canja. To shi ne ni nake ɗauka cin amana. Amma irin na titin nan, ko mu ka zo mun zo mun haɗu, mun shekara 3 kana so na, muna haɗuwa, muna wani sauransu, ni ban ɗauke shi wannan a matsayin wani cin amana ba.
Malam Dauda, na ga kana ta motsa baki muna magana.
Ai kusan Hajiya ta riga ta yi magana wacce kuma ita ce magana dubawa. Makauniyar soyayya mutane suke yi. Makauniyar soyayya, a'a za a yi biki, a'a kin ga wani guri za a yi taro, a'a a hanyar makaranta ko a keke napep, ko kuma kin tafi gurin wata ƙawarta, ko kin tafi gidan suna ko biki. Kawai ki ga mutum ya ce wacce ina son ki, ko kuma ma bai san sunan ki bai matso ki ga irin take-taken sa. Ke kuma carab dama da kika fito daga gida da shi a kika kudura a ni, shi kika kuduro a ni a zuciyarki. Misali kawai irin yan mata yanzu suna fita ne suna neman mai san su. Misali wata ma ko kwalliya take, bari in sa kaza saboda ban san wa zai ganni ba, ka gane? To kaga soyayya take nema. Ba zan ce ido buɗe ba ma, idon ta a rufe yake, duk da a buɗe yake. Ka san akwai lokacin da idon ka a buɗe amma ba za ka ga abin da ainihin ake yi ba. To hankali shi ke gani. So idan ta fita a wannan lokacin, duk wanda ya mata magana kowane iri ne, kawai za ta amshe shi ne abin da ya gaya mata, ba za ta tsaya ta bincike ta duba ba ta ga wanne ne na gaskiya wanne ne ba wani ba. Kai soyayyar ma ai mutum na iya ce ma ina son ka. Ku tsaya a fassara wani irin san yake. Ai akwai soyayya da yawa, ba mamaki mota ke gani, mota ke yake so, ko kwalliyarki, ko shigarki, ko kyanki, ko murmushinki, ko tsayinki, ko kibarki, ko ajinki ma, ko kwalliyar da kika ko suturar da kika sa, shi kawai ya gani yake so. To da mutum gaskiya dole mutane su yi wa kansu karatun tanitsu. Idan mace ta zo ta ce tana son ka, to me wani irin so kike min? Idan namiji ya ce yana son ki, wani irin, sai an fassara soyayyar.
Na ga ta fara ɗaukar zafi sosai. Masu kallon mu, kun da tattaunawa ta mu suke kasancewa akan wannan maudu'i namu na wannan lokaci, wato cin amana a soyayya. Kafin mu ɗora akan wannan shiri, a dakace mu. Barkam da dawowa cikin shirin Ina Mafita. Kamar yadda na faɗa a farkon shirin nan, kai mai kallo kana da damar shigowa cikin wannan tattaunawa tamu ta hanyar ziyartar shafinmu na Facebook domin ka shiga tattaunawa nan kuma mai sharhi a kai. Malam Dauda, ɗazu ka fara magana, na ga ka ɗau zafi sosai. Ka fara magana cewa ya akwai hankali ne yake gani, ido ma baya gani, akwai aya tambaya.
Hakika.
Me za ka iya ɗora a kai kafin mu je mu karanta shi wannan bayani na wannan baiwa Allah domin mu samu mata mafita?
To a yadda na faɗa, kamar yadda na fara faɗa tun farko, in dai har mutum kawai haɗuwa kuka yi ta kan titi, kina tafiya baki san inda za ki ba, kina neman abin da baki sani ba, misali soyayya kike nema baki san ta ba, sai kawai ya ce miki yana son ki, sai kuma kika amince. To a zahirin gaskiya idan wani abu ya bullo na cewa ainihin ya kauce, to kada ma ki ga laifinsa. Domin kamar yadda Hajiya ta faɗa, wani yana iya yiwuwa kullum yana zuwa zance shekara 5 ma ba a san waye mahaifinsa ba, ba a san ɗan wace unguwa ba ce. Inda za a zaunar da shi ma, wai kai da kake zuwa gurin yarinyar nan, Wani irin soyayya kake mata ba zai iya bambanta ba. Bari in baka misali. Yau mutum ya same ka kawai ya same
Mahaifiya ta take ce wai rage lokaci.
Kawai ɓata lokaci, ai ba ragewa yake ba, wai rage dare, wai suna zuwa hira ne.
Eh, rage dare.
Yau misali, kaddara mun taɓa tafiya wata ran a keke napep, na shiga keke napep zan je wani wuri, sai ga wata yarinya ita ma ta zo ta shiga. Ni muna hira da mai keke napep ɗin, an sa waya ta, muna hira da mai keke napep, wai gowar da ta yi za ta sauka ko ni zan sauka ba zan iya tunawa ba. Sai ce wai ba ni nan ba, kana ce me zaki da nan ba ta? Kaga daga nan ina neman no, ka nemi dalili, baka san mutum ba, bai san ka ba, daga jin kawai kana hira ko kana magana ba ni nan baka, to kamar fa a ce ma ina son ka ne. Wani irin so? Kaya na kika gani, waya kika gani, ko dama soyayya kika fito nema?
A'a, ko dai neman abokin hira.
To idan muka zarce a haka, na riƙa rage dare, na riƙa rage dare, gobe sai ta ga kati na na yi aure, sai kuma ta ce na yaudare ta. Wannan shine irin abin da yake faruwa. Wannan fa shine baki san misali ko mutum cewa yana son ki, okay, baka da wata budurwar, ɗan matan ka nawa, kana da aure, tun a nan fa za a yi fassara duk abubuwan da ake buƙata. Amma muddin kawai ka shiga kamar raƙumi baka duba ba, kawai janka ake da akala ba akala, domin raƙumi haka yake, ko ainihin gafiya ce ta kama igiyarsa, akalarsa tana ja bi zai yi. Shikenan kina bi kina bi, sai bayan shekara 2 aka ce yayi aure, sai kuma ki zo ki riƙa tunanin a'a to dama wani yaudara ta, dama can ba a fassara ba, sannan ba a ba da dama ba. Mutumin nan yana zuwa so ɗaya so biyu, to ki je ki gabatar da shi gurin iyayen su san shi, su san wa yake zuwa gurin ki, su san me yake zuwa yi, kowa ya sani, an san to kina tare da wani. Idan ma ta kama a'a an yi niyyar ba da ke baikonki za a yi, a'a sai a yi tun a wannan lokacin an san cewa kuna son juna, kuna ganin juna, kuna rage dare tare, an san kuna tare. Amma ba kawai a yi ta tafiya saka saka kamar dabbobi ba, sai kawai abu ya zo gaba a ce ai ya ci amana ta, ai ya yaudare ni, ai waye, ba shi ba ki da lokacin ganin sa, ko kuma lokacin da ke masa magana sai wataƙila kina da wata buƙata. Wani eh da Allah turo min kati, wani eh kana ina, da Allah zo ka kai ni makaranta, wani eh yau zaka zo in ganka. Kawai soyayyar ake kai tsaye, babu wani bincike, babu wani tunanin gaba, ba mamaki ba ma shine a ranka ba ita ba, babu wuri, babu ainihin jirgi ne. To shikenan shi ya zo, ke kin zo, kun shiga jirgin soyayya, to ina za ta kai ni? Wata tashar? Tashar aure, soyewa, yaudara, wulaƙanci, ina duk dai sai mun fassara. Sannan kuma daga lokaci zuwa lokaci akwai buƙatar ma a riƙa bibiya. Kamar fa yawa, kamar ka je ka buɗe hannun jari ne, ka sai hannun jari, ko ka buɗe wata masana'anta, ko ka buɗe kayan shago. Yawa, kana ɗan zuba wannan ɗinka. A lokacin da ka buɗe, misali ka zo ka samu budurwa, ai soyayya gaba ɗaya ta amana ce, domin akwai abubuwa da dama da masoya suke da ko iyaye ba su isa su fassara me ake yi ba. Wani abin ma sai ka rasa. Wata soyayya in ce soyayya, wallahi sai awa 8 ana zaune guri ɗaya ka rasa me ake tattaunawa. In littafi ne da tuni sun ci karatu, wata jami'a a ranar ya kamata a ce ta sauƙi, a faɗi wannan, a jawo wannan, a tattauna wannan, ta faɗi nata ƙaryar, wanzami an yanke kansa an canza da na mahauci, duka ne su yi waye, ya ce wani ma ya wuce karen gidan kuɗin nan ya burge ni, talatalan nan yaya baya kuka, wannan katangar kamata a ce an ɗaga ta, motar nan tana hayaki, mashin ya wuce kwatan nan, ga yaro zai tsallaka kwata, wannan yaron ba takalmi. Haka za a yi ta yi, haka za a yi ta yi, a yi ta yi, ka rasa da za ka je ka datse suka ce me kuke tattaunawa ma ba su sani ba, saboda shi haka soyayya take. To amana ce a dunkule, yawa amana ce a dunkule a cikinta. So dole sai an fassara wannan hirar da muke da sauransu, ina za mu, ina za ta kai mu. Sannan daga lokaci zuwa lokaci abin nan da aka gani, soyayya akwai abin da ke haskaka ta, walau kyau, walau dukiya, walau ilimi, walau iya tafiya, ga sunan birjik abubuwan da suke haskaka ta. Wani abu ɗaya ne zai triggering ɗinsa, zai jawo hankalinsa, kawai ya je yana son. So daga lokaci zuwa lokaci, bayan wata 2 ne, a'a wata 4 ne, a'a wata 6 ne.
Eh, ne ya fi dacewa a ce an riƙe.
A dama fa addini shine gaba ai, shi yake ba kowa seti. Duk waɗannan ragowar za su dunkule ne idan dai akwai addini.
Idan iya tafiya ne, akwai lokacin da za ta
Shine nake ai, shi yasa nake son in kawo ka wannan gabar ta cewa idan dai ana soyayya, to akwai buƙatar daga lokaci zuwa lokaci a riƙa ɗan bibiyar abin, kamar yadda na faɗa da farko, kamar ka buɗe kayan tireda ne, a'a ba siga ba gishiri.
A duba a tabbatar an siyo shi. A'a, me ya ƙare a ciki, a mai da shi. A'a, me za mu daina sayarwa, me za mu ƙara, me mutane suke nema. Misali, idan tafiyan nan ta ce, dole sai kana bibiya. Da ka gani ba ta wannan rangwadar, ka ce me yake faruwa. In wani takalmi ne da aka saba rangwadar da shi, to fa kai zaka nemo shi. Akwai wanda musamman wallahi in ya san budurwa za ta fita baya nan wacce suke soyayya, har cewa yake kace kwalliya, saboda ma kada wani ya ganta. Kishi ne, soyayya ta yi, saboda kada ma ta tafi shi ma a yadda ya ganta har ya iya sace zuciyarta. Wani ma na iya ganin ce sace zuciyarta. So don haka za ya riƙa bibiyarta. Wani dan mai ne ya kare, dole abubuwan nan investment ne, dole kana zubawa, kana adashe ne, kana kuma kula da abinka.
Da kake magana ma ai sai akwai wani ɗan ƙarin bayan da yake na kamata na yi. Yawancin abin da ya burge ka lokacin da kai kake son mace ko mace ta ganka take so, yawancin abin da sai ka ga abin da ya burge ka ya sa ka aure ta, idan ka ba wannan abun shekara ɗaya, sai ka ga wannan abun kuma shi yake baka haushi. Na sha ganin irin wannan. A ce mace, namiji ya auri mace saboda shiru shiru ce, ba ruwanta, ba ta magana, bai wa Allah. An aure ta, bayan wata 6 masifa, ita wannan lusara ce.
Ba ta magana.
Ba ta magana, ita komai ba, ita komai. Wancan ne ya burge shi, wannan abin shi ya burge shi, amma bayan wata 6 da aure, wannan abin kuma shi ya zama masa cikas. Ka gane muke nufi?
Misali, matar da ba ta magana, ai ko 'ya'yanka ba za ta yi musu faɗa ba ta ko ta gyara musu, shiru shiru za ta yi.
So abubuwan da ya muke so din ma, sai ka ga abin da ya burge ka kan mace ka aure ta, sai ka ga kuma ka aure ta, wannan the same abu, ba wai cewa aka yi wai ma ya canja ba, the same abu sai ya zama haushi yake baka.
Gaskiya da iya yi.
Idan ka auri mace saboda kana ganin ta san yancin kanta, irin ta san kanta, wannan ya burge ka ka aure ta, sai ka aure ta, wannan sanin yancin kan da burge abin da sai kawai ka ji ya hau kanka. Da haka ya kamata mutane su gane soyayyan nan, a dinga komawa dai ƙaunar, don ƙauna ta fi soyayya, kuma yin aure bisa kan ƙauna ya fi a aure bisa kan soyayya, saboda akwai bambanci sosai tsakanin soyayya da ƙauna. Kai kuma ba zancen ƙauna ka ce ni ba, zancen soyayya yauwa. Don haka ba za mu shiga ƙauna ba, amma dai ga abin da yake faruwa da soyayya.
Akwai iyayen da na sani a garin nan wanda gaskiya su dama ba sa taɓa yarda, ba su yarda da wani lamari na soyayya ba. Duk inda suka zo suka tarar da wani mutum ya zo wajen yarsu nan, a take a nan za su ce ya je ya kira iyayensa, suna son su gan shi, yana suna son su ga iyayensa. Yana zuwa da iyayen nan nasa. Wala akwai wanda ya na taɓa witnessing, ko da ke ban yi witnessing a gabana ba, amma akwai abokina da ya faru a gaban shi ya wannan.
Ba wani ɗaura masa aure.
Wallahi sun je wallahi ya ce yana zuwa, ya shiga ya kira makota na nan, ya kira makota na nan.
Ɗaura masa aure.
Wallahi kurin ya ce a ɗaura aure.
Sun yadda?
Sun yarda, amma shi kan shi angon da aka gaya mishi cewa to kai an ɗaura maka aure, ihu ya fara cewa wallahi bai yarda ba.
Ya sa hannu, ya sa hannu a Au.
Shi bai shirya ba.
Soyayya ya je ba?
To soyayya ya je wai. To amma kuma kin ga irin lamarin da ne na cewa baka san ma me ma ya sa ma har ka shiga ma soyayya ba.
Ka je rage lokaci dai da ɓata lokaci.
Eh, rage lokaci,
Wannan abin ya tuna min da wasu da su ma ire-iren irin wannan abin ya taɓa faruwa. Shi kuma irin ina a ce ai wacce she is very loose, tana kula mutane ko yaya ne. Shi ma sai je ta kula shi ɗin. Yana zuwa kuma auren ya haɗu da shi. Samarinta sun fi 50.
Baban ya ce ta kula da shi?
Eh, no, kawai yana zuwa aka ce to me ya kawo kai, ce san ta yake, aka ce to an baka ita. Daga zuwa yi haka dole suka zauna. Kuma Allah cikin ikonsa duk wayannan samarin nasa abokan samarin nata abokansa ne. To dai dole dai da haka zai za su riƙa tafiya dai, in ya je a ce ah, wai wani shi fa ya auri wacce, wai wacce waccan wacce dai wacce taka. To haka dai. To kaga irin wannan baka tsaya ka yi lissafi ba, wani abin ka hango daban, kana zuwa sai wani abin ya riƙe ka. Shikenan.
To, Allah shi kyauta. Masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar tamu take zafi take zafi. Kafin mu ɗora cikin wannan shirin, wanda idan muka dawo za mu karanta wannan saƙo ne wannan baiwar Allah domin mu samar mata mafita. Ku dakace mu.
Barkamu da dawowa masu kallon mu cikin shirin Ina Mafita. To, bara mu karanta wannan saƙo na wannan baiwar Allah.
Ta yaya zan iya amincewa wani ɗa namiji? Sunana Bilkisu, shekara ta 38, ina aiki tare da wani NGO a Kano. A gaskiya na ji daɗin rayuwar aure, kasancewar an yi min aure ina da shekara 17 ga wanda nake so, mutumin Zaria ne, ya kasance ya nuna min so da ƙauna da kuma kulawa. A lokacin abu ɗaya ne yake damuna, kasancewar mijina ya ƙi amincewa na ci gaba da karatu na, wanda kuma a da ya yi min alkawarin yin karatu idan muka yi aure. Wata 9 da yin aurenmu na haifi ɗana na fari. Idan na kawo maganar karatu sai ya kawo hanzarin cewa ai ya kamata na bari sai jariri ya yi kwari sannan na fara. Haka dai har lokacin admission ya wuce. Ana nan bayan na yaye yaro sai ya biya min kuɗi na je haji. Ina dawowa na tarar ya saya min sabuwar mota. Tun daga nan sai yan uwansa suka saka ni a gaba. Har ta kai yana gani na kamar wata dodanniya. Daga na gama yin abinci sai dai na shiga ɗaki in dai har ina so a zauna lafiya. Abin ya kai sai da na tafi gidanmu aka zo aka yi mana sulhu da shi. Na koma na kasa gane kan mijin nawa saboda ya canja min gaba ɗaya kuma baya sauraron duk wani bayani daga bakina sai dai na yan uwansa. Haka dai ba da daɗewa ba aure na da shi ya ƙare, kuma lokacin ina shayar da bebi ɗina ta biyu. Bayan bebi ɗina ta yi wayo ne na koma na gyara SSCE ɗina, sannan na samu admission a polytechnic na fara karatun diploma. A nan ne na haɗu da wani lecturer a makarantar wanda ya nuna min yana sona, kuma kasancewar na ga shi cikakken mutum ba yaro ba, na amince masa muka fara relationship. Mun samu tsawon lokaci muna tare da shi, kasancewar ba na son wani abu da zai kawo min cikas a harkar karatuna saboda experience ɗin da na samu a baya. Wannan lecturer ɗin ya yunƙuro da zimmar yana so a ɗaura mana aure, amma lokacin sai ya zamana iyayena ba a shirye suke ba, sai aka nemi da ya ɗan jinkirta. A 6 years relationship ɗina tare da lecturer nan bai taɓa gaya min cewa yana da mata ba. Ya gaya min dai cewa a unguwarsu ba su da network na GSM, saboda haka babu maganar waya da daddare. Ni kuma na amince masa saboda soyayya. Bayan an samu lokaci sai wata rana na je wani business center zan yi wani aiki, sai kawai na ga ana buga katin ɗaurin auren wani mai irin sunansa. A lokacin sai na kira wani da muka yi karatu da shi, yake gaya min ai shi ma ya ji labari, shine yake so ya tabbatar daga wajena. Na gaya masa cewa ai ni ma yanzu na gani a business center. Sai na ɗau waya na kira shi domin na ji daga bakinsa, amma sai ya musanta cewa ba haka ba ne. A nan sai na matsa da bincike, sai na samu labari cewa ashe tun asali ma yana da mata ɗaya, kuma a lokacin da muke relationship ɗinmu ya ƙara mata ta biyu, sannan kuma wannan ta uku ce zai ƙara. A lokacin kawai sai na ji zuciyata ta karaya gaba ɗaya. Na rasa abin da yake min daɗi. Ina so a gaya min ta yadda zan gaskata wani namiji a duniyan nan.
To, kun ji wannan ɗan dogon labari na wannan baiwar Allah. Kun ga yanayin yadda ta rayuwarta na farko da kuma yadda take magana cewa ta samu matsala, kuma ta zo ta ci gaba da karatu, kuma ga wannan wanda ta zo suka haɗu da shi, ga yadda abin ya ƙare. Dauda, me za ka fara cewa?
To, a zahirin gaskiya, wancan dai aure na farko ba ma a maganar tun da dai ga yadda ainihin ta kasance. An samu matsala saboda tana jituwa da mijinta. Shi kuma wannan na biyu, kamar yadda muka faɗa ne da farko, duk inda aka shiga relationship wato soyayya, me ake son a cimma a cikin soyayya ne? Kuma ni ban ga laifinsa ba, shi namijin nan, ba don komai ba saboda ya yunƙuro an hana shi damar, ya yunƙuro an hana shi dama. Duk inda ka yunƙuro aka hana ka yunƙuro, sai ka bari ka ci gaba da garawa. Sannan ni ina ganin zan ba da shawara a nan babba. Aure ibada ne. Idan mutum ya ce zai aure, ni ina ganin a bar shi yayi, kamar mutum ne yunƙura an kira sallah ya ce zai sallah, ibada ne, yana cikin ibada. Amma mata su ɗauke kansu daga tunanin ni dole sai wanda ba zai ƙara aure ba, ko mace ɗaya ce da shi ko waye. Saboda fa auren nan dama can akwai wannan slot ɗin ƙwaya huɗu, kin san da su, kamar takara ce ta gwamna. Idan na yi su ɗaya, kada ma ka riƙa tunanin wai ba zan maimaita ba. Zan iya rantsewa wallahi ba zan maimaita ba, daga baya in zo in tazarci. Kaga dai na ɗan yi deviating daga wancan kalmar ta farko. To su ma mata su sa a ransu ma inda hali. In mutumin nan ma bai gaya miki ba, to wataƙila matansa uku, ni ce ta huɗu. Kina zuwa kika ga ke kaɗai ce, sai hankalin ke kwanta. In ɗaya ce sai ɗan sassauto, in biyu ce sai ki ji ɗan dama dama, in ukun ce dama haka kika ayyana. Idan kuma ke ce ta farko, to ki kaddara kina shigowa akwai wasu da ya tanada a waje da su ma zai shigo da su, domin ba ki sani ba, sanin gaibu sai Allah. Amma zancen wai a tsaya a yi ta tunanin a'a yana da mata, ba shi da mata, ba shi da waye, sannan shi namiji akan abin da yake so, ko kuma duk mutum akan abin da yake so, yana da masifar dabara a kansa. Misali, ko aiki ne, in ba za ka zo ba, ka san yadda za ka yi, yau ka kashe kakanka, gobe ka tura wani makocin ko ya mutu, haka dai dan ba za ka je aiki ba. To haka zalika a soyayya, da lokacin da ya nuna mata gidansu ba network, wace unguwa ce, ina ne ba a sa mas ba, za ta iya ganewa. Amma kawai ya gaya mata ta hau kai ta zauna, ai soyayya so hada ganin laifi, ta ƙi ta ga laifin cewa babu network.
Ai saboda ita ta faɗa kogin soyayya, saboda haka sai abin da ya faɗa.
A lokacin so take yi, so take da sun faɗi shi ya ce mata wai tana da, ya ce mata yana da aure.
Kuma ta tambaya.
Ta tambaya.
To wannan ne dai nan.
Yawwa, da sai ta tambaya.
Yau ina dai na da dai ta cewa ta tambaye shi yana da aure, ya ce mata ba shi da aure, to shi ne sai mu caje shi da laifin ƙarya.
Ya ce mata ba, bai gaya mata gaskiya ba.
Ya yaudara, ya yana da mata, ya ce ba shi da mata. To amma in dai bata yi tambaye shi ba, yana da uzurin ya shiru, ko kuma kawai shi kenan, kai ne sarkin azabi na haɗa ke, to ina ina da mata, ina da mata biyu, ina da waye, ina ai yana iya yiwuwa idan tana buƙata.
Tambaya. Kawai to fa ina da aure. Haka zalika
To ai yanzu irin in ka taɓa ce mishi kamar ya gabatar da kansa fa.
a wannan wani abu ne daban.
Namiji fa kowanne ya gaya maka gaskiya, duk da cewa bazawara ce, ya san bazawara ce ita, ya kamata dai ya gaya mata cewa ni ma yanda kika aure kika rabu ɗin nan, ni ina da mata, ba mu rabu amma
Ba mu rabu ba.
kuma ni na yi imani somehow akwai yanda zai gaya mata bata kula ba ne. Ya kamata ki gane bayan da za a yi ku shekarar 6 da mutum yana da mata, ke dai ita kawai ba ta tsammanin yana da mata, kuma jikinta ya ƙi ya gaya mata, kwakwalwarta bata kawo ba, tana tunanin ya gaya mata.
Ba ta cewa ne.
Kaga na farko kenan. Na biyu, ta nuna masa yadda kamar ta faɗa cewa ba ta son karatun ta ya samu wani tangarɗa, saboda ta samu wancan experience ɗin, tana so karatun ta ya cika. Shi kuma ba so yake ya jira wata 6 ba, shekara 6 ba, tunda ya gane ta fahimtar da shi a wani hanyoyi. Ba sai ka gaya wa mutum ba, ko a cikin ɗan hirar ce ka ina ainihin aure ba yanzu ba, sai na gama haɗa karatu na waye waye, ina iya faɗan haka. To sai kuma sai a ce
To amma kuma menene magana da ta tambaye shi ya ƙaryata?
eh, to a saboda kila ya ga yanayinta ta shiga cikin ɗimuwa.
Sadiq, ni fa akwai abin da nake ɗauka, Hajiya. Ƙarya a soyayya so ne ke sawa a yi ƙarya.
Ya kawai da ban
In mutum baya son ya faranta ma rai, sai ya gaya ma duk yadda ka ji shi ma ruwanka.
mutu in da ki mutu ko ake ba.
A'a, ba kati na ba ne, ai ya nuna ma da sauran burbuɗin tsoro da ƙauna a cikin abin. Eh, kati na ne, sai ne. Abubuwa ne guda biyu.
Gaskiya ne.
Soyayya ce fa take sa wani zubin ka danne kana da mata, to a dama zan miki bayani. Kaga dai lallabi da lumana kana ƙoƙarin shigar da kanka kenan.
Kuma dai in the first place ba zai ce mata eh kati na ba ne, ba zai taɓa cewa ba.
Na eh na wani ai ba.
Duk mutumin da zai shekara 6 da ke kuna soyayya, ya ƙaro mata bai gaya miki yana da mata na farko bai iya gaya miki ba, sannan ya yi ta biyu bai gaya miki ba, sannan kiga kati wai ki tambaye shi ya ce miki ke ƙarya ne, ba zai ce ba. Ya riga ya gano ta tun asali. In ta bibbiya, in ta duba, za ta ga ta tuttura masa signal, ba ta sani ba cewa ita ba ta son mai mata, ba ta son kishiya, duk ta nuna wannan signal din, ya kuma gane.
Bayan za ta
Gaskiya.
Akwai abin da ba sai ka fito ka faɗa ƙuru-ƙuru ba, mutum zai gane, ko ba haka ba? So ya riga ya gane ta. So shi kuma jira yake ta sauka, kila zai mata bayani. To amma dai all in all, abin da ya kamata ita Ta duba shine ba wai ta ce wai za ta ƙara yadda ta yarda da namiji ko kar ta yarda da namiji ba. Ni zan iya magana guda ɗaya. Zancen yadda da namiji, da Allah mata ku haƙura da shi.
A'a kam.
No, zancen gaskiya, no.
Idan ba a yarda ba ta yaya za a zauna lafiya?
Aure, a'a, ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Aure yana mutuwa da yawa a ƙasar Hausa saboda wani wrong assumption. Na yarda da kai, ba za ka yi kaza ba, ka yi kaza. Ɗan adam fa muke magana. Allah mahalicci da ya halicce mu. Ba dai za mu ce muna bashi mamaki ba, amma abubuwa nawa Allah ya ce mu yi, guda nawa muka gama cikawa?
Haka ne.
Namiji da haƙoransa 32 kika gani shi. Yanda na faɗa, mahaifiyarsa ma da ta tsuguna ta haife shi, ba fa dole ba ne ya gaya mata gaskiyarsa, balle ke karan kaɗa miya. Kawai dan an auro ki, kun zo ki zo ku zauna ku cikin daɗi, cikin wahala, cikin waye, sannan ki ɗauko kanki rigima, ki ce wai sai ya dinga miki abin da kika yarda da shi 100%. In ki san cewa ke yana da mata uku, ba za ma ki taɓa aurensa ba, to ku rabu.
Tun farko ma.
Amma zancen wani yadda rashin sa ba ɗaya ba ne. Kin yi soyayya wata 6, kin yi investing a lot of time a kansa, ya kama shekara 6, ya kamata ku ƙarasa.
Shekara 6.
In dai yana da niyya ya cike ta huɗu da ke kawai a tafi. Tunda kin san shi, ba za yanzu shekara 6n nan iya ta san iya abin da ta sani. To bai fa gamsar da ita ba saboda ya ci amana ta. Ina to da wanda ta zo ta yi wata 6 da shi, wata irin bom, wata irin shoka zai sake saki, ko ba haka ba? So ne na ganin kaman ta haƙura idan wancan ɗin duk da ɗan slot ɗin na shekara 6 ɗin, in kuma ta ga ba za ta yi ba, zuciya zaɓi ya zama ma'anani. Amma zancen yadda wai ta ƙara yadda da namiji don wancan auren mijinta yana son ta, wasu sun shiga tsakani. To ai inda za ma ta gane cewa babu garanti a ɗa namiji kenan. Wannan fa santa yake yi da matarsa ce ya hana ta karatu, ya hana wa, ya je sai mata mota, ya kai ta hajiye ne, amma dan cikin lokaci kalilan yan uwan shi sun zo sun juya masa tunani. To ina ga wanda har suna ma da ɗa ya iya haƙura da ita, ina ga wanda ba ɗa ba jika, ki ce wai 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 ba zai baki mamaki ba.
Ba haɗi ɗan
Ai kullum namiji cikin ba da mamaki yake. Abin da ya kamata ki kawai ki ƙudirce cewa ɗa namiji kowane iri ne zai iya baki mamaki a kowane lokaci. Don haka in kin yi niyyar zama ki zauna, in kin yi auren shi ki aure shi, in baki niyya ba kawai ki haƙura. Amma dan kin aure mutum kina ganin mai amana ne, ba wai shine zai sa ya ɗaure a mai amana har abada ba. In mutum ya aure ki ya ce shi duk duniya ba wanda yake so sai ke, a shekaran da ya aure ki a lokacin zai ga wata wacce ya fi so baki tafi ya tafi kan tafi ki.
Gaskiya. Haka ne.
Yawa.
To, masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawa wannan take tafiya. Kamar yadda na faɗa, kai mai kallo za ka iya shigowa cikin wannan shirin domin kai ma ka taka rawa a wannan tattaunawar tamu. Kamar yadda nake kallo, akwai mutane da yawa da suka shigo wanda suka ba da gudunmawarsu, wanda za mu karanta kuma mai sharhi a kai idan muka dawo. A dakace mu. Barkamu da dawowa cikin shirin Ina Mafita. Kamar yadda na faɗa, masu kallon mu, yanzu za mu duba shafinmu na Facebook domin mu ga mutanen da suka shigo cikin wannan tattaunawar tamu, mu ga abin da suka ce kuma mai sharhi a kai.
Aishatu Muhammad ta ce,
Tun farko ma kin yi sake na rashin binciken ko shi waye. Ya za a ki 6 years kina relationship da mutum amma ba ki da cikakken bayani akan ko shi wane ne? In Allah ya kyauta. Ba duk aka zama ɗaya ba, ki ci gaba da addu'ar Allah ya kawo miki wani kawai, kuma duk wanda zai zo miki ki yi bincike a kansa kafin ma ki fara wani soyayya da shi. Ina ganin hakan zai taimaka miki gurin sake faɗawa gidan shi.
Kun dai ji wannan baiwa Allah Aishat Muhammad, ita abin da take ba da shawara cewa shekara 6 ya kamata a ce tun wuri ta yi bincike, sannan kuma ba dukkanin maza ba da aka haɗu aka zama ɗaya.
Ni sai nake ganin kamar ita wannan mai wannan matsala ba aure ba ne a gabanta tun asali. From yanda antecedent ɗinta ta yi fito daga gidan miji, karatun nan shine take ganin irin wahalar da ta sha, karatun nan tana ganin kamar shine mafita, Don haka shi kawai ta kudure shi ne a gabanta. Don haka duk wani saurayi da zai zo labarin da bincike shi ma bai taso ba. Kawai abin da za ta bincika zuciyarta ta amince. To ina jin kuma abin da ya faru kenan ya sa ta a cikin wannan matsala, saboda ita ba aure ba ne a gabanta gaskiya, tunda har ma ya yunkuro bai ayi bai yi wakilin iyayenta sun ce ba wani aure sai kin gama makaranta, wancan wulakancin da aka yi miki ba za mu yarda da shi ba da sauransu. Amma ba na jin a lokacin da suke wannan suka shekara 6 nan buƙatar aure ne a gabanta. Kuma ni ban ga laifinsa ba wallahi, kwata kwata ba shi da wani laifi na wani cin amana ko yayi
Gaskiya babu, tunda har ya yunkuro fa.
Ƙarshenta ta ce malamin su ne ko? Ƙarshenta ita tana da wata buƙatar ba wai auren ba. Me yasa yan mata suke kula malaman su, suke yin soyayya da su?
Ba Wasu kwasa-kwasan take so ya share mata.
Yawanci a baki maki. Ko bai share mata bai, abokan malamai ne. Ka gane, abokan wasu malamai ne. In ana ganin su tare an san su, budurwa da ce dan yi fasin ɗinta, budurwa da ce. Ƙarshen ta kawai shi ma amfani ake da shi, shi ma kuma ya gane. Ai dalilin da zai sa miji saurayi yana lecturer ya je yana da mata ya ƙi gaya miki, ya yi ta biyu ba ki da labari, ya ta uku ba ki da labari, sai dai in ya san dama duk waɗannan ba su ba ne a gaban ki, shi ma ya gane amfani kike da shi, ko ba haka ba? Kuma ba ka cire ɗaya biyu cewa tana da buƙatar wasu abubuwa da zai iya mata, da zai iya kare mata a makaranta. Shi sa ta yi shekara 6 duk bai dame ta ba, saboda tana samun abin da take so. Yawanci in ka ga ɗan mata suna fita suna kula saurayi, suna saurayi ki shekara 3 ko 4 ko 5 da lecturer wai kuna soyayya, ai ba soyayya kawai kuke yi ba, yana taimaka miki a wasu wurare da yawa. Mun je makarantar nan, mun je university, mun san irin ce duk yarinyar take da saurayi lecturer, to akwai wasu hanyoyi da yake taimaka mata. In yana koya mata dama zai dinga tura mata maki, ba za ta faɗi kwas ɗin shi ba. Idan akwai abokansa lecturori ba za su faɗi kwas ɗin ba. So ka san yanzu ilimi ya zama kowa kawai certificate yake nema, kowa wai ba wai ilimin ba ne kawai ya je ya ci ko yaya. So idan shi ma ya gane in ya yi fasin ɗinki a lokuta da yawa, sannan ya sa abokansa malamai sun fasin ɗinki, ba shi da wani dalili kuma ba zai ji wani ɗar ba dan ya je wani auren sa ya waye, saboda ke ma ya gane wannan relationship ɗin ke ga abin da kike buƙata daga gare shi, shi kuma yana biya miki. Don haka wancan bukatunsa ne, yana da mata, yana da waye, yana da ni. Shi yasa ya ce miki ma unguwarsu ba network, saboda ya gane ke ma kuma kika karɓa.
A shekara 6.
Ka gane?
Baki taɓa tunanin a yi rasuwa ko suna ko kawai siddan ma ki ce bari ki je ziyara gidansu ba.
Ba ma
Ko ba kowa a gidansu ma.
Ce miki ba unguwarsu ba network ko shekara 6. Ke ma ki yadda, to ke ma dai ba buƙatar sa kike ba. Don wallahi ba wani saurayi da zan yi da network ko ba network zan ce wata raka canja unguwa ƙarfe 9 ina son ni hira da kai. Ko ba haka ba ne?
Ko kuma inda ake samun network din a unguwar ku ka tsaya a gurin
Wannan soyayya da kuke yi mai daɗi, ai so kike kina kwance ƙarfe 11 dare, 12 dare yana miki waya haki bacci. Sannan ita kuma ba a tabbata samu wannan kwanciyar hankali ba. To ita irin soyayya ce ne ma. In soyayya marashin network.
Allah shi kyauta. Ga wata baiwa Allah ita kuma.
Safinat Fahad ta ce,
Gaskiya bai kyauta ba. Ya kamata idan kana son mutum ka gaya mishi ko kai wane ne, kana da mata ko babu. Maza ba su gane wani abu ba. Idan ka gaya ma mace gaskiya ko kai wane ne, to wallahi idan tana son ka za ta yi soyayya da kai haka nan. Kuma za ta ji daɗi ka gaya mata gaskiya. Amma idan ta ji wurin wasu, to daga nan za ta fara jin haushinka, kuma komai ka gaya mata ba za ta yarda ba, ko da gaskiya ka faɗi. Don Allah kowa ya gyara, komi za ka faɗi ka faɗi gaskiya. Allah ya sa mu dace.
Kai na ji kana cewa wai gaskiya ba fa komai ba ne.
To ai gaskiya ne, ba kowace gaskiya ba ce gaskiya tsakani da Allah za a to kawai ba a tambaye ka ba. Ai wani abin ma azarbaɓi za ka yi ka je ka faɗa wani gaskiyar take so ya gaya mata. Akwai abin da ta tambaya da bai faɗa ba. Eh, abin da na ɗauka tsakani da Allah yanayi mata tunda dai ta ita ba ta niyya aure ba har an yi wannan shekarun dama taɓa yin kurwa ta ce a ɗan dakata ko iyayenta suka ce a ɗan dakata. To tunaninsa bari ya ci gaba da zama da ita a ci gaba da shakuwar da ake. Ba mamaki za a shaku a kai wani geji Wanda misali kawai ta san cewa dole kawai sai sun zauna tare saboda ta saba da shi, ba za ta iya rabuwa da shi ba. Maybe wannan abin ya tafi ya tafi, amma ba za ka zo kawai saboda kai ka fi kowa son faɗar gaskiya ka zo ka sa mata a gaba. Yanzu misali wani zai iya, za ka iya gaya mutum, a ba zan iya sai miki kaza ba, ko ba zan iya kashe miki kuɗi kaza ba. Za ka iya faɗa kai tsaye, amma wani zai ce, to kin san albashin ne, to bari in gani mu ga. Kaga ya nuna ba zai iya ba, ka fahimta, amma bai fito kin ga ba zan saya ba. Akwai bambanci.
Akwai hatsari fa.
Me hatsarin?
Ana akwai hatsari.
Sai mun mota ba zan saya ba. A to kin ga abin ne, nawa ne albashin, bari mu gani in Allah Ubangiji, ai fata na garin lamiri.
An ce akwai wani quote na wani James Hadley Chase ne, na manta littafin, yake cewa, "Never tell no to the person you like."
To ai no din kenan, ai kaga maganar kenan.
Try to make it sound like yes.
Shi ne maganar da nake yi ai. Ba ka fito misali.
Na selfishness ne, ka gane?
Cewa no din.
No, what I'm trying to say shine abin da yake ci magana akai shine ai son kanmu ne yasa wanda muke so ba za mu iya ce masa a'a kai tsaye ba, saboda ba ma son mu bata masa ya bata mana, ba ma son kar ya ji daɗi mu ma kuma ya abin nan. Akwai yanayi na zamantakewa tsakanin mace da namiji wanda idan ya ce mata a'a ta tsaye ne, in ya ce mata eh a'a ne, za ta iya ganewa. Daga sanda ta buga mishi waya ya ce ba shi ba ne, ka gane? Ya kamata ta gane daga irin yadda yake mata magana, haka tone ɗin maganar shi yake, saboda kamar ta tare shi ne ba shiri. Ta ya kamata ta gane cewa ta je makaranta shekara 6 tana makarantar nan, ta yi auren nan, ta zauna da ɗan, abin da yake ban mamaki, ta faje ta zauna da wani ɗan namijin ma. Kuma a ce wannan kawai da kuke lecturer da kuke shekara 6 kuma kike kin kasa fahimtar sa, sai dai dama baki niyyar fahimtar sa ba ne kin farko.
Gaskiya. To, masu kallon mu, kun ji yadda mutanen da suka shigo ta Facebook, shafinmu na Facebook, suka ba da gudunmawarsu. Bara mu duba kuma gari mu ji ra'ayin jama'a su ma mu ji me za su ce dangane da wannan baiwar Allah domin a samun mata mafita.
Malama Bilkisu, kin ce ya za ki ƙara gaskata wani ɗa namiji? Ni kam a tunanina ba wannan bace tambayar da ya kamata ki. Tambayar da ya kamata ki shine ta ya za ki gyara relationship ɗinki a nan gaba? Saboda tiran gini tiran zane. Yanda kika fara relationship ɗinki ba haka ya kamata ki fara shi ba. Saboda kin ce da kin yi aure, da haka muna tunanin cewa kina da experience na duk wani abin da ka je ka kawo a cikin harkar aure. Sannan kin ce shi malami ne, kun fara soyayya da shi saboda lecturer ki ne, kuma kin duba girman shi, wata shi yasa ma kika amince masa. Amma har tsawon lokacin da duk da kuka yi soyayya, ba ki taɓa ki tunanin cewa ki tambaye shi shin kana da mata ko baka da mata, in har ma bai da mata me ya raba su, shin mutuwa sai ko kuma wani saɓani suka samu. Amma wannan abin bai taɓa shiga kanki ba. Wata ɗan lokacin kawai kin amince masa ne saboda wasu dalilai. Malamin ki ne, kuma sannan kina tunanin zai iya shige miki gaba kan harkar karatun ki, ba ki ka samu matsala ba tunda ke kina matsayin wacce suke tare da lecturer, ko da ta hanyar wasu 'yan lecturerin naki ne za ki iya samun wasu 'yan alfarma. Ina tunanin shine dalilin da yasa har kika amince masa. Sannan ya ce miki ba su da service na GSM a unguwarsu da daddare. Bai kamata ki wannan ki yadda da wannan magana ta ce ma a farko, saboda an riga an zo lokacin da ko ina kusan kowa ya waye, akwai network a ko ina, bai zai iya ce miki ba su da GSM har ki yadda ba. Sannan ke da kan kin ce ya nemi da ya turo gidanku kan ya aure ki, aka ce ba a shirya ba. Kai ki manta fa ke bazawara ce, a da kin taɓa aure. Auren bazawara bana tunanin yana ɗaukan wani lokaci har da zai sa ki ja lokaci kafin a ce sai an shirya an yi waye. Da haka ke akan kan kamar baki shirya auren shi ba, sannan sai kika yi tunanin ko shi ya yaudare ki, kuma shi namiji ne yana da halin da zai mata huɗu, kuma duk maganar nan da ke bai gama cike wa'annan matayen nasa guda huɗu ba. Da haka ni a tunanina ba yaudarar ke ba, sai dai a nan gaba ke ki gyara tsarin naki relationship ɗin da wasu samarin naki da ake samu a gaba. Allah ya samu dace.
Masu kallon mu, kun dai ji yadda bayan Allah su ma suka tofa albarkacin bakin su. Hajiya Fatima, me za ki ce ma wannan baiwa Allah da
Ce sai dai in ce ta haƙura idan yana da niyyar ɗauke ta ta huɗu, saboda ta yi wancan auren bata ji daɗi ba, ta ƙara wannan shekara 6 In wani ya zo ma nan da shekara 2, ba ta da tabbas. In ta san cewa kuma tana da tabbas ɗin wani ɗa namiji, shi kenan. Wannan ɗin in ta gaba in da alama zai aure ta, gara dai wannan ɗin. An ce the devil you know is better than the angel, better why is better than the angel you don't know. Shi kenan, ita ta dinga canje-canjen samari, ai bai dace ba. Kawai za ta fuskanci gaskiya.
Dauda, me za ka ce mata?
Ito kusan dai duk maganar ɗaya ce ai. Mijinta dai na farko ta zauna da shi har aka haihuwa ɗaya, biyu, har ta tafi aikin hajji ta dawo, kusan dai shekara 6 shi ma ko kalilan. Allah ya kawo rabuwa tsakaninsu. Yanzu ga wannan lecturer na biyu da suka yi soyayya suna tare wurin shekara 6. Ta saki lecturer yanzu. Wanda za ta kamo shekara nawa za su yi? Shikenan ta dare shida shida sau uku 18, wani shidan kuma ta zo ta ɗora 24. Ai ba shekaru ta zo ƙirga ba. Sai haƙuri kawai, sai su zauna ya gaya mata, "Okay, to dama ai wataƙila dama na ajiye ki ne, na so na ɗauke ki tun farko, Allah bai ba, na ɗaya, na biyu, na uku." Kaga yanzu ta dawo, sun yi facing ɗin reality, ta san da uku a ƙasa, slot ɗinta na nan, hankalinta kwance, ta sani ce kuma kawai a dabdale a sa rana wanda kuma Allah ya yi sai ta gama dora.
Sai ta gama makaranta, makaranta, ta nemi abin yi, saboda yawa ta nemi abin yi yadda za ta iya kula da 'yan 'ya'yanta, ta ita ma ta kula da kanta, saboda bataliya ya masa yawa. Lecturer kawai ya mata huɗu, ya kamata ki gane me za ki
Akwai aiki a gaba.
To, masu kallon mu, kun da da tattaunawa ta yi nisa, ta yi zafi, kuma muka hau sama muka zo muka sauko.
A ƙarshen wannan tattaunawa, shirin Ina Mafita ya samar wa Malama Bilkisu mafita kamar haka. Na farko, a gaskiya ba yaudarar ki yayi ba, tunda ya nemi auren da farko kika nuna karatun ki shine fiye da auren a lokacin, kuma iyayenki ba su shirya ba. Ki duba ki gyara akan fahimtar ki da mu'amalar ki da wani bazawarin na gaba. Na biyu, kamata yayi kawai ki rabu da shi, ki nemi wanda kike ganin zai aure ki da gaske, ku yi rayuwar aure mai kyau. Na uku, idan kuma kina ganin za ki iya yafe masa ƙarya da yaudarar da ya yi miki, to sai ki lallaɓa ki shawo kansa ki aure ki a matsayin mata ta huɗu, tunda akwai damar yin hakan. Allah ya sa mu dace.
Bilkisu, kin dai ji yadda muka tattauna akan lamarin nan naki, wanda yana buƙatar tun farko kin yi kure, kuma yanzu yadda za ki gyara shi shine yadda shi wannan mutum tunda ya riga ya yunƙuro, ki haƙura, ku daidaita kanku, ku shirya kanku, ku je ki auren ki in dai har auren ki ke son ki. Amma in kuma ba haka ba ne, kin dai ga yanayin yadda lamari yake. Kamar yadda nake faɗa, duk wanda yake son, yake da wani al'amari da yake son a tattauna mishi wata matsala a rayuwarsa, yana iya ziyartar shafinmu na Facebook domin ya aika da saƙonsa, mu kuma za mu zo mu tattauna domin samun masa mafita. A madadina Sadiq Imam da kuma abokanan tattaunawa ta Dauda Muhammad da Hajiya Fatima, nake cewa sai wani jikon a wannan tasha a kuma daidai wannan lokaci a cikin shirin Ina Mafita.